Kallon yayin da mutum yake ciki zai samu aminci ya ci gaba da tafiya. Allah ya ce to a yayin wannan tafiyar a cikin duhu, zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da wannan hasken nasu. Fa baqaw fi zulmatin, sai ko mutum ya ci gaba da tsayuwa a cikin duhu wa khawfi da kuma tsoro. Misali, yanzu kama a ce ma lokacin damana an yi irin ruwan yamma, an yi hadirin dare, duniya ta haɗa duhu, sai aka ce a dokar daji ko babur ɗinka ko motarka sai fitilla ta mutu. Wani irin nutsuwa za ka samu a tafiya? In mutum mai lissafi ne sai dai tsaya a yanda yake, musamman ma in mota ne, don bai ankara ba zai ji shi a daji. To wannan inda zai ga haske a gabansa zai samu nutsuwar da zai ci gaba da tafiya. To yana halin tafiya sai kuma Allah ya sake ɗaukewa wannan hasken, to zai sake tsayawa a yanda yake babu motsi. To a nan Allah yana ba mu labari ne a kayin munafukai. Shi munafiki lokacin da ya bar kan turba ta gaskiya, to kullum yana rayuwa ne a cikin duhu. Allah ya ce wa tarakahum, zai basu fi zulumatin, a cikin tsananin duhu, la yubsiruna ma hawlahum, ba sa kallon abin da yake kewaye da su. Ya'ani ba zai iya kallon gaskiya ba. Mutahayyirina anit tariq, suna cikin rudu gabarin hanya, khaifina, suna masu tsoro. Wakadhalika haula'i amanu bi idhari kalimatul iman. Mala ya ce wannan shine halin wanda yayi imani na ƙarya ya faɗe shi a baki. Fa idza matu, yayin da suka mutu, ja'ahumul khawf wal azab, to tsoro zai sauka musu, sannan azabar Allah za ta sauka musu. Ba su da kariya a tattare da su, saboda sun yi munafurci tun a nan duniya. Musuluncin ya zamanto ba musulunci ne wanda aka yi shi na gaskiya. Allah sai ci gaba da faɗa mana halayen irin waɗannan al'umma. Shi munafiki wanda ya san gaskiya ya ƙi aiki da ita, ko yake yin addinin don wata manufa ba don Allah ba, sai Allah ya ce summun, su tamkar kurame ne, anil haƙƙi, gabanin jin gaskiya. Kunnan ya zama na ƙashi, duk yanda za kamar bayani na gaskiya ba zai iya ganewa ba. Bala yasma'unahu, ba sa yi wa gaskiya sauraro, sima'a qabulin, sauraro irin na karɓa, na a gane a karɓi gaskiya. Kaga akwai wanda za ga yana da wata ɗabi'a, duk yanda za ku tattauna ka kawo mar dalili akan abin da ya tabbatar bai san shi ba, amma kana mar bayani, yana na ɗan bayananka yana neman gaɓar tawili, sai ka gama kuma sai sake zuwa da wani tawili, saboda zuciyar ba a buɗe take ba na shirin karɓan gaskiya. Allah ya ce hukumun, su bebaye ne, anil kairi, ga kowane irin alkairi, wal haqqi, ga kowace irin gaskiya, was sawabi, da abin da yake daidai. In an ce ma mutum bebe, kaga wanda baya iya magana kai tsaye sai ya hada da kwatance-kwatance, muryar ma ba za ta fita ba. Sannan bebe yana ji ne wani irin ji, ba ji normal ba, Sannan ya fi kurma dama-dama in ana yi yana tsinkayen abin da ake faɗa. To shi ma munafiki gaskiyar ana mar bayaninta, amma yana mata saurare ne irin na bebaye. Wa kullu qawlin mutabiqin lil waqi', da duk wata magana da ta dace da gabar da ake bayani, to shi ba zai fahimce ta ba. Fala yaqulan laqulunahu, ba zai iya faɗan wannan maganar ba, ko saƙo ne na alkhairi, munafiki ba zai isar da shi ba dan kar alkhairin ya wakana, sai ya canja mar kamanni. Allah ya ce umyun, su tamkar makafi suke, an tariqil huda, gabarin hanya ta shiriya. In munafurci ya ratsa zuciya ko kafirci ya ratsa zuciya, to duk yanda aka ce ga gaskiya, idanun nan a rufe ke, ba zai karɓi wannan gaskiyar ba. Fala ya raunahu, baya ganin ta. Allah ya ce fa hum, su masu wayannan ɗabi'u, la yarji'una ai anid dalali, ba sa dawowa ga barin bata. In dai batan nasu sun bata, bata yayi nisa, to duk irin bayanin da zaka musu ba za su iya ganewa ba, saboda batan nasu yayi nisa. Wala yatubuna min nifaqihim, ba sa tuba daga ɗabi'arsu ta munafurci. Fahum la yarji'una ila al-islam, kuma ba sa komawa zuwa turba da tafarki na addinin musulunci. Allah ya ci gaba da bamu misali a irin halayen, sai ce aw sayyibin.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Na'am.
والله محيط بالكافرين.
Na'am. Duk wanda baya kan gaskiya, kamar yadda wata gaba Allah ya faɗa mana a halayen munafukai, yahsabuna kulla sayhatin alaihim, tsammani suke duk abin da ya taso, an saukar da wahayi ko an shiga mitin ko an tattauna wani al'amari, wasu koma an koma gefe ana tattauna muhimmin abu, kullum zuciyar tsorita suke, suna tsammanin ko abin da suka kulla ne ta bunda. Yasa ba abin da yake zaunar da ɗan adam lafiya irin kyakkyawar zuciya, irin kyakkyawar manufa. Baka kulla wa kowa ba, ba a kulla da kai ba, ke manufar ka kyakkyawa ne, da haka za ka yi ta yawo ba abin da ya dame ku. In zagin ka ake a wuri ma, za ka zo a gaggaisa, kai lafiya kalau, zuciyarka a sake, ka yi gaba. Amma mutum in yana da kulle-kulle, to yana haɗuwa da mummunar jinya. Shine sai Allah ya ce auka sayyibin, kwatankwacinsu kamar tamkar a ce ma wani girgije ne na hadiri da zai saukar da ruwa minas sama'i, daga sama. Fi, a cikin wannan girgijen, zulumatun, akwai tsananin duhu. Kamar misali da bayar, a ce ma an yi irin la'asar ya kai magariba ana ruwa, sannan bayan isha hadiri ya sake gangamowa, a ce ma ruwan da aka yi kuma mai yawa ne, baya da nan a ce ma ba wutar lantarki, ya labarin gari? Duhu. To haka munafiki yake kullum a cikin duhu. Shine Allah ya ce fi zulumatun, wannan girgijan akwai duhu a cikinsa. Bayan duhu, wa ra'adun, akwai tsawa wadda ta amsa sunan tsawa. A ce kana tafiya a duhu, aka saukar da tsawa danananana, kaga dan adam zai tsorita. Wa barqun, kuma Allah yake bayar da tsawar, sannan akwai walƙiya, ana tsawa ana walƙiya. Kagan an yi walƙiya za ta ɗauke wa mutum idanu, zai ɗan ga gabansa yadda zai taka, Amma kuma ana yin ta zai tsaya, ga kuma tsawa za ta biyo baya, kuma zai sake tsorata. Malaki narun takhruju min sahabi inda ihtikakihi ba'dahu bi ba'd. Wani haske ne mai kama da wuta da yake fitowa daga cikin gajimare yayin da sashin sai girgiza sashi. Wa takhruju ma'a zalika sa'iqa, daga nan ne kuma tsawa take fitowa. To a nan ana ba mu misalin yadda wannan tsawar take da walƙiya take, kamar yadda gaskiya take leƙowa. To su idan tsawa ta yi tsawa, suna sanya hannayensu, yatsansu a cikin kunne, da Allah ya ce yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim, suna sanya yatsun a cikin kunnuwansu. Na sawa'iq, ay min ajli sawa'iq, saboda dalilin wannan tsawar da ta sauka. Wa hiya sayhatu shadida, shine sauti mai tsanani, li alla yasma'uha, dan kasu saurare shi, hazaral maut, jin tsoron mutuwa. To da haka shi ma munafiki duk lokacin da ya gaskiya ana faɗanta, sai ya toshe kunnensa, ba ma ya so ya ji. Ba shi ne wani karni da ya wuce, in ka izala za su tafi wa'azi, malaman bidiya sai su tara jama'a su ce kar su saurara, kuma iya gudunka, iya ladanka. Wani ba ga kafirin farko suka yi, sai a ajiye mutum a ƙofar shiga garin Makka. Yan bako ya zo, sai a tambaye shi, me ka zo yi? In ya ce na zo ne umara, to in ka shiga iya umar ka za ka yi. Akwai wani da ya zo da addinin zamani, ana ce mar Muhammad, su ce sallallahu alaihi wasallam, yana raba ƴaƴa da iyaye, yana sa a daina addinin da aka gada wurin iyaye da kakanni, yana kaza, yana kaza, don haka kar ka yadda ka saurare shi. To ɗan adam yana da wata ɗabi'a da Allah halicce shi da ita. Da Larabci suna ce da ita hubbul istillah, ita ne da Turanci curiosity. Wanda aka ce kai kullum gida ka zauna a gida ya ce, amma wannan ƙofar kar ka yadda ka buɗe. Inda ƙofa 100 a gidan ba za ta dame shi ba. Me da masa ƙofar da aka ce? To masu hankali, duk wanda aka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to in ya zo sai ya laba ya je ya ji me abin da aka ce kai saurara. Da za ya baro garin su da tabo ta tsakiyar namun daji, kuma ya ce kare saurari wani abu, in ya koma garin su wani labari zai ba? To sai ga masu rabo suna musulunta. To su ma kai suna toshe kunnen su don kasa saurari gaskiya. Shine Allah ke ya nuna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafikai suna jin tsoron kada Allah ya saukar da wata sura da za ta bankaɗo ta ba da labarin abin da yake cikin zuciyarsu. Allah ya ce qul istazi'u, faɗa musu su ci gaba da izgili, su ci gaba da ɗaukar Annabi sallallahu alaihi da sahabbai a matsayin wawaye. Inna Allah mukhrijum ma tahzarun. Allah ya yi alƙawari sai ya bayyana abin da suke tsoro na munafurci. Kuma kaga Allah ya bayyana. Shi yasa hasada ita take hana mutane da yawa karɓar gaskiya. An sa mana wani shugaba kuma ya cancanta, amma ba za mu bi shi ba, ba dan bai cancanta ba, sai dan kawai mu ba mu da dalilin kin sa. Muna ina ga ita ne hasada. Allah ya raba mu da ita. To Allah ya ce zai fitar da abin da yake zuciyarsu.
Kaga Ubay bin Salul, shugaban munafikai, ai ya nuna yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kullun shine akan hanya tsakanin zuwa Makka da zuwa wajen Yahudawa da suke kewaye da Madina, ya za a haɗu a zo a ga yadda za a gama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa. A ƙarshe ya yi nasarar tattarowa, shi ne lokacin da aka je yaƙin nan da ake kira da Ghazwatu Ahzab. Ina irin abin da Bush da da uba suka yi wa Iraki, aka tattaro haɗin kan sojojin duniya, ake da shi Allied Forces, akan Annabi da sahabbai aka fara. Mutanen Makka suka raba goro, an musu raba goro. Eh, irin wanda aka raba mana za mu je wa'azi. Aka raba goro, aka gayyaci duk yan farautar ƙasar nan za a kashe yin izala. Allah ji kan Malam Idi mai tafsiri. Da yake Malam Idi dattawa ne. Ni 90 nawa aka yi maje ne, kai wani 90 nawa? 90 ne ko 89? Saboda lokacin izala ma ana haɗe. Shaidan bai zo ya raba mutane ba. Amma Malam Idi sai suka yi gaba, ana karya kwanar mace daga ita sai saka mambarin wa'azi. Duk motar da ta zo sai a da ita. Saboda can an gayyaci duk wani matsafin mafarauci, duk ɗan izalar da ya wa'azi ya kashe shi za. Amma izalar nan ne a yanzu ake rena ta, amma duk wata harka ta sunna wallahi ba a zauna. Mu ma mun ɗan ga abin da ma gani. Mutane sallama suka riƙa yi iyalansu a matsayin an tafi jihadi ba za a dawo. Kaga ma sai suka je suka tara mutane. Saboda an buga mumbar nan an kama wa'azi tun la'asar yanzu, amma wanda ya gayyaci wa'azi an fafure shi ya mace, an fafuri mahaifinsa, zuriyarsa gaba ne. Amma wurin 2000 ko 5 ne ko 6 ne aka yi fatahu majiya. Fatahu majiya ni na fara kiran sa alasifika a fatahu majiya. An gina saboda an gina masallaci har sun zauna, har an gina masallaci, har an samu sabon ya sunna. To addinin musulunci ya ga. To Ibn kaga da munafurcinsa Allah ya kunyata shi. Ɗansa Abdullahi mutumin kirki ne, yana cikin mutanen ƙwarai. Ya san me babansa ya aikata. Ya zai ce, ya Rasulallah, ga abin da mahaifina ya aikata. In har hukuncinsa ya cancanci kisa, ina roƙon alfarma, kar a ba wani dama ya kashe shi, ni a umarce ni zan yi kashe shi. Saboda in wani ya kashe shi zai na kallonsa a matsayin makashin ma'aifinsa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kashe jama'arsa. Haka aka ƙyale shi. Wasu ma suna magana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai in na kashe shi za a ce Muhammad yana mabiyansa. Kaga akwai maslahar da wani lokaci ake aunawa, ake dubawa, amma na gefe bai san me shugabanni suke nufi. Shi yasa in shugaba yayi abu, ba kai addalin zafin ba, kai da stiyarin ba, ba kai da kujerar ba, shi ya san me yayi, shi ya san dalilin. Yasa wajibi ne ana yin uzuri. Na'am. Kazalika haula'i idza nazala alquran wa fihi dhikru al-kufr al-mushabbaha. Wayannan munafikai idan alqur'ani ya sauka, ayoyin kuma sun yi bayani a kayin wani abu na kafirci ko ɗabi'a wanda yake ɗabi'a mai kama da ta kafirai. Bizulumat, an ba da misali da irin duhu, walwa'idi alaihi, sannan kuma da alƙawari na narkon azaba, al-mushabbahu birra'd, wanda aka kwatanta shi da tsawa.
Wal hajijil bayyina al mushabbaha bil baraq, da hujjoji da suke zuwa da aka kwatanta wannan hujjar da irin walƙiya da ake haska mutum. To Allah ya ce a nan ya sudduna adana, a can gaba da ya ce summun bukumun. To a nan sai mala ya ce yasudduna adana, suna toshewa kunnuwansu, li alla yasma'uhu, dan kada su saurari ayoyin Alqur'ani. Fa yamiluna ila al-iman, a zahiri suna karkata zuwa ga imani, wa tarki dinihim, da barin addininsu na gargajiya, wa huwa indahum mautun, su ka auren suna ɗaukar addinin ma a matsayin mutuwa, kamar sun kashe kawunansu. Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin, ai Allah masani ne akan duk abin da kafirai suke tsara. Shi musulmi kullum ba mugunyar aniya a tare da shi, zuciyarsa sake, mu'amalarsa tsakaninsa da Allah, kyautatawarsa da riƙe mutum. Amma wanda yake da kafirci a rai, kullum tunaninsa ya za a yi ya ba shari, ya za a yi ya gama da kai. Yanzu dai gama nan muna zaune lafiya da wanda Allah ya kawo su zamanin wanda ba musulmai ba, ba mai ce musu cikansu, sun mallaki gidaje, sun mallaki filaye, sun mallaki wuraren ibada, duk wannan ba a hana su ba aka wani musu. Amma wanda yau aka ba shi damar ya tantance zaɓenmu, su suka yi rubutu suka ce ana kashe arna da ganga. Kuma yaushe yake riƙe da hukumar zaɓe? Kaga in adalci za a yi, sai a duba adali a bashi, shi ne za a sami free and fair election, kowa zai yarda da abin da aka yi. Allah ji kan mai martaba Sarkin Katagum Muhammadu Kabiru. Akwai shekarar da 'yan tafa ba suka yi taron ƙasa a wata shekara around 90 years ne da aka yi da sarki, aka gabatar da baki. A wurin gabatarwa sai aka ce wannan rabaran ɗan amarya ragon, sai ya ce wata ragon ba da aka ce Allah taimake ka ragon taka, ya ce kai kuma yaushe ka lalace? Ya zama mai martaba shi ware wake ne, ya ce yaushe ka lalace? A ƙorafin da suka gabatar, walan busansu ya yi kaɗan kuma an ƙi a siyar musu wani. Mai martaba ya ce to dama ina sai ya yi ne ba zai kuma ake ajiye mana wannan ba ku cika ta ba. Wallahi ba amsa ƙwaya ɗaya mai daɗi har aka tashi. Allah ji kansa da rahama. Allah sa na baya su bi tafarkin da suka bi na ƙwarai. Mala ya ce Allah masani ne akan abin da suke ilman, yana da ilimin abin, wa ƙudratan, kuma Allah yana da damar dirka su a lokaci guda. Fala ya futu da ba su da yadda za su iya guje wa Allah in bala'in ya sauka a kayan. Sai Allah ya ce ya kadul barqu yaqtafu absara. Na'am.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Allahu akbar. Allah ya ce ya kadul barqu, wannan wangiya ya kusa ta tafiyar da magannansu idanunsu, bi akdiha bi sur'atan, saboda yanda walƙiyar take da ƙarfin haske, saboda ka san wani lokaci an yi walƙiya mutum da ɗan jima kafin ya ga gabansa. Allah ya ce to wannan walƙiyar ya kusa ya tafiyar da idanu. Kullama adalahu, duk lokacin da aka haska musu, mashau fihi, za su yi tafiya hasken. Fa idza azlama alaihim, yayin da kuma aka saukar musu da duhu, aka tafiyar da haske, qamu, sai su tsaya a yayin da suke. Shine malai ce tamsilun li iz'ati ma fil qur'ani min al hadith. Wannan an kwatanta mana irin yadda hujjojin alqur'ani suke birkita munafikai a cikin zukatansu. Wa tasdiqihim lima sami'u fihi mimma yuhibbun, sannan suna gaskata abin da yake ciki wanda yayi daidai da bukatarsu, ba ko suke gaskatawa. Shi imani na gaskiya ya rungumi alqur'ani ba shi da zafi. Yanda qur'ani ya ce ka je a baka zakka, ai duk wanda yake da mabukaci ne aka ce ya je ya karɓa, Allah ya ce a bashi, zai tafi da sanda ko zai tafi da ƙwarin gwiwa? Da ƙwarin gwiwa a guje. To yanda in yayi arziki za a ce ya fidda zakka, shi ma ya bayar. To yanda mai karɓa yana murna zai bayar, haka mai imani zai mai karɓa yana murna zai je ya karɓa. Haka mai imani in gaba ta karya yana murna zai iba ya bayar. Mun gane? A wurin bin umarni mai imani ba shi da zaɓi. Yanda za ka ciyar da mahaifiyarka a gidan mahaifinka, hakki yake wuyanka, za ka ciyar da yadubanka, kishiyar mamanka, kuma ko da kullum za su ci ɗamara, ta iya kuma ta buga su daban, ciyarwa hakkin babanka kuma na wannan kunan daban. Mun gane kuwa? Shi yasa ɗa in yana da hankali faɗin iyaye bai shafe su. Wannan su ta matsewa. Shi ko biyayya da take wuyansa ta zama mai, ta zama wajibi a wuyansa. Allah ya sa mun gane. Amma kaga yanzu an shiga bala'i. Za ga gidaje ɗakinalism ta yi ƙarfi. Kowane ɗaki uwa ake bi wai. Wai. Ko babu shi a musulunci, uba ake bi. Sannan a irin wannan gabar sai ga mutum tun yana raye ba tallafi tsakanin nan da nan. Ko mata ta ya ka samu fitinanniya, in ta sa ɗan ba na sai ta wargaza ma gida. Wallahi ɗaya biyu ne. Ko ka haƙura ka wargaza, ko ita ka wargaza ta. Eh, ka ɗaga mata kati. Ni wanne ne an ɗaga ake fita a fili? Eh, to kara da red ba a san ɗaga shi sosai. Eh, a tsaya a yellow. Yellow ma kaga shine yaji, ba saki ba. Eh, Allah ya sawaka. To sai ga abun tausayi. Wani gida idan an mutu, to akwai yanayi, amma ba shine ƙarfin abun. Kowa ƙofar ɗaki za ga an dafa abincin an shigo da shi. Wani ma a falo za a ɗora a iya nan kowa ya mutu. Da za a haɗa kai, kowa ya kawo tafi, a zo a ɗora tukunya ɗaya. In za a yi shinkafa da miya ba za ta isa ba, a siyo ganye, a kwalma shinkafar ruwa, a buga fate, ba jollof ba, jollof kan ana haɗa kashi ɗaya shinkafa, kashi uku ruwa. Ka gani in an sha aka buce da ruwan randa. Da ake nema a kashe yunwa ne. Amma Allah ya raba mu da ƙabilancin ɗaki da daɗi. Ɗan kuma da Hausa ina gani a makwabta ba mu sani ba, amma Allah kiyaye. Na to Allah ya ce wa idza ya ba misali ta yadda in hasken nan ya ɗauke suka koma cikin duhu. To Allah ya ce walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim. Da Allah ya so sai ya tafiyar da jin nasu su koma kurame ba sa ji. Ba wai tsawar da ya ji tsorita, a tsawar ma in an yi ba zai ji ba, saboda ai sai da kunne zai ji me aka. Wa absarihim, kuma da Allah ya so sai ya tafiyar da maganan su koma cikin duhu, ya zama to ba sa kallo. Kama zahaba bil batina, kamar yadda Allah ya tafiyar da ganin su na batini. Jama'a, kusan gani kala nawa ne? Gani kala nawa ne? Kala biyu ne. Akwai gani na wannan ƙwayar ido da muke kalla, akwai gani na zuciya. Mu a wurinmu, wanda baya gani na ƙwayar ido shi ake kira da mara gani, ana tausaya masa. To ba shi ne abin tausayi ba. Makafan zuciya shi ne abin tausayi. Makafan zuciya shi ne wanda ya ga gaskiya kuma ya aiki da ita ya danne. Ai wanda baya gani a duniya wani laruri ne wanda in mutum yana da imani alheri ne a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana, duk wanda Allah ya karɓi masoyansa guda biyu kuma ya haƙuri akan wannan masoyan da ya rasa, ba shi da sakamako sai aljanna. Me masoyan nasa? Su ne waɗannan idanu maganne guda biyu. In Allah ya rufe su, kai haƙuri a duniya, ka yadda Allah ne ya yi, insha Allah a dalilin wannan aljanna za a yi. Amma wanda idonsa biyu ya tsufa, ba sai ya sa gilashi ba, amma bai san ya girma ba, bai riƙe imani ba, kullum yana cikin shashanci, gobe alkiyama a wannan fili mai tarin bala'i, wanda idonsa biyu ma a lahira ya kare, za a zo a hau siraɗi. Kaga bai gani ma, in ya hau siraɗi, malakata tana iya lakato shi ta warko shi, ƙasansa jahannama ne. Da haka ranar alkiyama munafiki da kafiri da mara imani da wanda ya ce ya yi imani ya ƙi gaskiya da gangan, Allah zai tashe shi makaho baya kallo. Zai yi tambaya, rabbi lima hashartani a'ama, Allah me yasa ka tashe ni a filin kiyama bana gani makaho? Allah zai ce kazalika atatka ayatuna, hakan nan ayoyinmu suka zo ma a duniya nasiha, kai kun uwar shegu da su, ya watsar da ayoyin, ya manta da su. Allah ce wa kazalika yawma, Allah ya ce haka nan yau muke manta ka, muke barin ka a wannan halin. Da haka jama'a, ana neman duk alherin lahira ne daga duniya. Kuma kamar yadda Allah ya faɗa, in kana son lahira ta kyau, wallahi sai ka haƙura da san rai, sai ka haƙura da san rai akan kowane abu. Amma in baka haƙura da san rai ba, yanzu nan zaka warku a filin da ba a tsammanin warkuwa. Allah ya kiyaye. Na'am. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai cikakken iko ne akan kowane abu. Wa minhu izhabu ma dhukira. Daga cikin ikon Allah ya da shi akwai ɗaukewa ji, akwai ɗaukewa kallo da duk wani abu da ka sani. To Allah madaukakin sarki ya iko akai. Yasa duk wanda ka yana wani shedanci, yana kin gaskiya, yana yaƙi da gaskiya, yana yaɗa ɓarna, yana kamfen akan ɓarna, Allah ne ba shi dama. Idan dama ta kare, ko aka ɗora masa jinya, shike an gama da shi. Sai dai ka ga mutum ya dana tuba, in bai yi sa'a ba yana tsakiyar ɓarnar, jininsa ya hau ya faɗi, ya shanye, shanye wadda ko babu baki, bai ma san a ina yake ba. Ya ƙarishi zaman mai wurin nan ma CC condemn. A ko wani buku da ake ce ma CC condemn, duk wanda aka kai shi nan kawai an san ayyaman ma'adudan da yake jira. Amma ba gaskiya ba, mutum nawa ne suka shiga suka fita?
Kwana ne in ya ƙare, ƙarshen kwana ne mai sabon kwana lafiyayye wanda aka haife shi yanzu, kuma ana aihuwa sai wuce lahira. Kaga ashe inda jinya ne ba zai mutu. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu lafiya, wanda muka kure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.